Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 23 ga watan 12 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. Kamar yadda nake gaya muku, muna nan fa muna registration. Duk mai buƙatar registration ya min DM. Lamba ta 08034673856. So nan na tafi da sellers. Za mu yi amfani da expansion strategy da kuma engulfing zone trading strategy at the same time. Yawwa, saboda kun san kusan suna tafiya daidai wa daida ne. Kusan tare suke tafiya. In ka iya expansion, za ka yi engulfing zone. In ka yi engulfing zone, za ka yi expansion. Yawwa. So lamba ta 08034673856. In kana buƙatar registration, kai min DM. Mun kusa fara karatu. In muka fara karatu, ba ma ɗaukar ɗalibai. Yawwa, in kana buƙata, kai min DM, sai in tura maka da tsare-tsaren karatukan namu ka gani. Idan ya yi maka, sai ka registration, sai in fara karatu da kai. Yawwa. So kamar yadda nake gaya muku, shi price action a strategy ne wanda in dai har baka iya ba, to kada ma ka ce za ka gwada, ka tsaya ka koya. Saboda me? A kusan duk wani strategy da ka sani a forex market, yawwa, in dai baka iya shi ba, ka je ka koya. In ba ka ba, za ka yi losing money. Definitely za ka yi losing money. So shi yana buƙatar mutum ya tsaya ya jajirce ya koya. Saboda haka shi yasa za ku ga mu ma duk koya muka yi. So amma in dai ka iya, za ka rinƙi samun kuɗi. Eh, zancen ma ka ce a ce ba a samun kuɗi a forex market, kawai zance ne. Eh, ana samun kuɗi fiye da yadda kake tunani. Yawwa. So in dai har ka iya, amma sai ka iya, amma fa in baka iya ba ka samu kuɗi ba, asara za ka yi ta yi. Yawwa. In baka iya ba, za ka yi ta asara. Amma in ka je ka koya ka iya, to alhamdulillah, za ka kana ta samun kuɗi. Yawwa. So kun gani, muna expansion ne. Muna expansion da kuma engulfing zone. Wannan idan ya zo nan area. Yes. Amma bai zo ba. Gap down. Gap up, I mean. Amma dai mu nan ne area mu da za mu rinƙa shiga trading. In ya break lower low, duk da dai it's not very nice zone. It's not very nice zone. Amma dai mun samu three black cross, sai dai ya gap up kuma. Shi major trend down ne. Amma dai bari mu jira mu gani, saboda wannan ya ɗan yi break out. Bari mu ga break up, yes, break up, break up, break, yes. So za mu tafi da bias after nan candle saboda expansion. Yes, na tafi da bias, ba wani tsayawa ko rejection ko entry point. Na san definitely market sama zai kawai. Eh, saboda na yi amfani da expansion trading strategy ne. Me na gani ne wannan trading din, duk da major trend down ne. A nan na duba, za ka ga market da ya breaking wannan candle ɗin, sai immediately market ya sama, sai market ya sake breaking wannan, sai immediately market ya sama. So market ya breaking wannan, immediately zai sama definitely. To shi yasa kawai tafi da bias ana, ba wani haufi zai ba mu riba. Yes, muna da 22 seconds. So wannan expansion strategy kenan. Yawwa, definitely zai ba mu riba, ba wani haufi. Muna da 4 seconds. Kun gani, na san zai ba mu riba. So na amfani da wannan strategy ne, duk da major trend down ne. Major trend down, ya kamata a ce na sami entry point, amma na shiga immediately. Anyway, na san dai zai green candle, kuma na shiga a daidai yanda zai bani riba. So kaga wannan shi ake cewa expansion strategy. Yawwa, akwai engulfing zone, akwai expansion, duka suna aiki mu a price action. Eh, dukansu in dai har ka fahimta, za ka samu kuɗi da su duka. Ko a forex trading kake, ko a binary option trading kake, Duk za ka samu kuɗi da su. Yawwa, so bari mu sake duba nan. Kaga anan kana so ka yi reading expansion ana. A nan za ka fara dubawa. Market day break. So day break wannan red sai green, day break green. So kaga nan bai yi mana expansion ba, sai mu ƙyale shi. Amma daga nan fa, so nan duk bamu da expansion based on wannan chart din, bamu da expansion. Sai mu canza wani chart din. So na gaya muku, idan bidiyon na ya tsayi, zan kai shi YouTube channel. Ku je a YouTube channel ɗin mai suna Price Action Real Traders, za ku samu. So nan ga wani expansion kuma ana break down, up, down. So a nan dole sai muna breaking higher high na nan, za mu samu expansion. Bari mu nemi wani. Din nan babu expansion, babu engulfing zone. So nan ga wani ya ɗan gap up kaɗan, ya ɗan gap up kaɗan. Saboda ka duba nan, down, up, down, duk da major trend down ne. Yes. Na tafi da bias anan, definitely bias za su shiga anan, tunda bai mana gap up ba. Ka gani, bai gap up ba. So nan definitely bias za su shiga, duk da kun ga yana ta zunkuɗa yana ƙasa. So zai ba mu riba shi ma, ba wani haufi, saboda mun yi breaking engulfing zone. Nan ya yi gap up ya ci gaba da tafiya, gap up ya ci gaba da tafiya, amma nan kaga bai yi gap up ba. So definitely nan market zai juya. Yawwa, duk da major trend fa down trend ne. Yawwa, so haka in dai ka iya. Kuma nan kaga expansion ne. Duk wanda ya san expansion, down, up, down, up. Yes, so definitely nan za mu samu up ana, duk da kaga yana up, down, up, down. So amma dai zai ba mu riba, ko da da doji ne na, definitely na sai ya ba mu riba. Muna da 4 seconds, ya ba mu draw anyway. So bari mu, ya ba mu draw, bari mu ga gap up ne ko gap down. Ya ɗan yi gap down, so bari mu ƙyale shi. Gap down yayi. So nan gurin gashi nan, nan ma gashi nan, in ka duba ya yi double top a nan, amma kuma expansion ne ba, expansion ne, ya breaking lower low na, amma nan ya ɗan gap kaɗan. Yes, na tafi da bias a nan, na tafi da bias a nan. Definitely nan bias za su shiga. Saboda ya yi rejecting da ƙarfi na, very strong rejection, ya gani? So ya yi strong rejection, ya yi weak candle after expansion ne na. In ka zana za ka gani.
In ka zana za ka duba ka ga daga nan, kaga down, up, down, up. Nan zai up kenan. Duk da kun ga sellers na shiga da ƙarfi, amma dai zai ba mu riba. Muna da 8 seconds. Kun gani at die minute, kun gani, kun ga yadda baya suka shiga da ƙarfi at die minute. So kun gani gashi na ya bani riba. Kun ga na yi trading guda uku. So kun ga price action yanda yake, ba shi da wahala. In ka iya kawai ka huta, baka da wani matsala. So nan kamar news ne ma, ga news nan amma ga expansion. Ga news, ga expansion. So zai mana aiki insha Allah. Yes, ga news, ga expansion. Especially ya gap down kaɗan ko ya buɗe a daidai, ya sai ya buɗe a daidai. Na tafi da bias. Saboda idan ka duba down, up, down, up, zai up definitely. Yes, na gani. So kaga trading fa guda huɗu based on expansion, based on me, based on engulfing zone. Yawwa, da engulfing zone da expansion strategy suna tafiya hand to hand ne, in dai har ka fahimce su. In ka fahimci engulfing zone, so zai maka aiki. Haka a waccan browser ɗin nan wadda muke amfani da naira, ita ma in ka fahimci expansion ko engulfing zone duk za su yi maka aiki. Yawwa. Gani muna da 8 seconds. Kun gani ya ba mu riba? Na san zai ba mu riba duk da gashi nan kamar news ne. So haka price action strategy yake, ba shi da wani wahala in dai har ka iya kawai ka iya. Lamba ta dai 08034673856 ita ce lamba ta. Kana buƙatar registration, kai min DM in tura maka da tsare-tsaren karatukan namu ka gani. Idan ya yi maka sai ka yi registration, sai in fara karatu da kai. Yawwa, so kun ga yau gashi nan dai trading guda biyar zan, saboda me yau ban yi forex trading ba sakamakon kun san yanayin kasuwa. An kusa tafiya hutu, so kasuwa ba kyau. So ka ba a hankali as far as forex trader. In ka iya binary option sai ka yi ka samu kuɗi, amma in dai baka iya ba gaskiya sai dai ka yi haƙuri sai bayan hutu. Nan ma ga wani area mai kyau, very nice area. In dai ta yi higher high a nan, sai dai ba ta yi higher high ba, amma ta ɗan gap up, yes, ta yi gap up, na tafi da sellers. This is very nice one. Ina zuwa gashi nan multi-bar engulfing zone ne na. Multi-bar engulfing zone. A gani, down, up, down, a gani. So inda har ka iya price action, ka gama da kasuwa allaji. Ka tsaya ka koya ka iya. Duk masu cewa ba a samun kuɗi a forex trading, ka rabu da su, ka zo ka koya ka gani, za ka ga yadda ake samun kuɗi. Duk wanda ka ji yana ba a samun kuɗi bai iya ba ne kawai, bai iya ba. Mutum bai iya ba, je blowing na account ɗinsa sau ɗaya, sau biyu, kuma bai je ya koya ba, sai ya takaita iliminsa kawai ce ba a samun kuɗi. Ba a samun kuɗi shekarar ta nawa ana yi, da tuni an rufe kasuwar. Yawwa, so kun gani gashi nan na yi trading ɗina guda biyar fa based on price action. Kun gani gashi nan based on expansion. A gani nan gurin idan ka duba abin da ya sa ne wannan trading ɗin, bari ɗan yi muku bayani. Nan expansion ne. Saboda me ya zama expansion a nan? Idan ka duba nan gurin, na yi amfani da market a nan ya yi sama, a nan ya yi breaking higher high, sai lower low, sai higher high. Na ina yi higher high? Higher high na wannan candle ɗin kawai ne amfani da shi, na wannan candle ɗin, sai an tafi da sellers a nan. Yawwa, shi kuma wannan trading ɗin Abinda na sa ya sa na yi shi, in ka duba shi kuma, ai ba ma sai an gaya maka ba, typical expansion ne. Saboda tun daga nan za ka duba low sai up, low sai up. Da ka samu low zai maka up, duk da major trend down trend. Ka gani, expansion trading strategy kenan. In dai ka fahimta kawai, ka fahimce shi. Yawwa, nan ma in ka duba, ai gashi nan expansion din ne shi ma, gashi nan gurin. Tun daga nan za ka yi reading ɗin kayanka. Daga cikin wannan green candle ɗin ka iya reading ɗin expansion ɗinka. Ya yi breaking lower low, sai market ya sama. Lower low, market zai maka sama. A gani, haka take yi kasuwar fa. Duk abu ɗaya take maimaitawa in dai har ka fahimta. Yawwa, in dai har ka fahimta, ka iya, ka san yadda za ka yi trading, to duk abu ɗaya ne. Nan ma in ka duba news ne, amma da ya mai lower low up, lower low up. Ka gani, nan ma fa gashi nan, very nice one. Ka ga wani another opportunity din, gashi nan. A nan sai kai trading wajen guda nawa a irin wannan kasuwa? A irin wannan kasuwa za ka yi trading ɗinka da yawa a nan. Irin wannan kasuwan ma ta fi daɗi allaji, sai kai trading sama da 10, biyar, shida a gurin. Eh, wanda currency ne? 1000 ne sat. Bari in buɗo in ɗan yi muku bayani ku gani. Ni ban ma gan shi ba, ko sun rufe shi ne? Ina jin sun rufe shi. Ok, ka gan shi? Ina jin sun rufe currency. Currency an rufe shi. Ka gani, yanzu nan ne trading ɗinsa, sun rufe shi. Sun rufe currency. Eh, currency ne wanda za ka samu kuɗi sosai da shi. Eh, amma sun rufe. Da na nuna muku yadda za ka yi ka samu kuɗi da shi. Yanzu haka kamar nan kana so ka yi reading ɗin a expansion. Bari ka ga yadda za ka yi reading ɗin expansion a nan. Za ka reading daga nan, duk sanda market ya yi breaking wannan green candle ɗin, kaga ya tafi sama strongly, sai sake breaking green, sai sake sama strongly. To idan ya zo ya sake breaking green, za ka expecting ya sama strongly. Haka market ɗin yake ba. Very very simple. Eh, very simple. In dai maka breaking lower low na nan, to za ka expecting ya sama. Yawwa. So haka kasuwar take. Wallahi it's very simple, especially in ka iya a expansion. Ka gani, gashi nan yana sama nan. Ka gani? So haka take kasuwar. Eh, ka ga nan baka da wani expansion a nan mai kyau. Ana so idan kana so kai trading da expansion ko engulfing zone, ka samu area da red green red green da yawa. Yawwa, in kana samun red green red green da yawa, ta fi daɗi. Eh, nan da nan za ka kana ta samun kuɗi da ita. Expansion yana da daɗi sosai. A gani, nan ma gashi za ka sami expansion a nan. In ka zana nan gurin, daga nan za ka duba. Ok, network ne. So ka ga nan gurin, in ka zana nan, ka ga nan market down nan, sai up, the second down sai up, the second down sai up. Ka gani? So ka ga ka samu nan gurin ka shiga trading. So idan kuma yanzu nan ya zo ya up nan, ya yi breaking higher high na nan, kai kuma sai kai down kawai. Yawwa. So gashi nan dai na yi trading guda huɗu based on engulfing and the expansion strategy. Lamba ta 08034673856. Muna nan muna registration, duk mai buƙatar registration Kawai ya min DM in tura masa da tsare-tsaren karatukan na mai gani. Idan ya yi masa, sai registration, sai mu fara karatu da shi. So ko da yaushe in ka tsaya ka rinƙi lura, eh, ka rinƙi lura a kasuwa. Ok, so kaga wannan ma ya buɗe, wannan yake cewa an rufe shi. I don't know what's wrong kuma. Kun ga sun buɗe shi yanzu, da sun rufe shi ai currency. A gani, gashi nan na ce maka aka samu kuɗi a shi da yawa. Da ka ga breaking na lower low, kawai ka tafi da sellers ko ka tafi da buyers. Da ka ga breaking na higher high, ka tafi da sellers. Da ka ga breaking na lower low, ka tafi da buyers. Da ka ga breaking na higher high, ka tafi da sellers. Za ka samu kuɗi sosai a irin wannan kasuwa wadda take da flat, komai flat, komai flat. So a gurin in dai ka iya expansion ko engulfing zone, a gurin za ka samu kuɗi yanda ya kamata. Yawwa, kawai abin da aka rinƙi bari ka samu breakout, ka samu me? Breakout. Da ka samu breakout, to za ka tafi da sellers ko ka tafi da buyers a irin wannan kasuwa. Yawwa, so lamba ta 08034673856 ita ce lamba ta. Duk mai buƙatar registration, da Allah ya min DM in tura masa da tsare-tsaren karatuka na mai gani. Idan ya yi masa registration, sai in fara karatu da shi. Sannan na gaya muku mun kusa fara karatu fa, mun kusa fara karatu. Idan muka fara karatu ba ma ɗaukar ɗalibai, saboda me? Haka yanayin makarantar mu take, so muke kowa ya iya. Eh, shi yasa za ku ga mana irin wannan tsarin.